Gaba ɗaya mun yi meeting, ba su yarda a ce an ɗau kuɗin ƙaramar hukumar mu an tafi da shi an yi wannan aikace-aikace ba. Idan wani aiki za a yi da gwamnatin jiha da haɗin gwiwar. Kamar yadda kai wannan tambaya, gaskiya ne wannan magana. Kamar yadda ka sani, a tsarin da muke da shi a Najeriya, akwai kwamiti na da yake gwamnatin tarayya, wato PAC, Federal Allocation Committee, wanda yake ware kuɗaɗe wanda gwamnatin tarayya za ta samu kasanta da kuma kaso na gwamnatin jihohi da kuma na ƙananan hukumomi na Najeriya gaba ɗaya. To, kamar yadda ka sani, a jiha ma akwai irin wannan kwamiti wanda ake kiransa JAC Committee, wanda shi kuma shine wanda yake joint account wanda gwamnatin jiha take a lura da shi. To, kamar yadda ka sani, gwamnatin jihar Kano tana da tsari da za ta samar da gadoji, amma a cikin kuɗaɗen da za ta kashe ya zamanto kaso 70 kusan mu ƙananan hukumomi ne za mu bayar. A yanda muka gani, za a kashe kusan biliyan 24 akan wannan gadoji, amma a ƙiyasi da muka yi, kusan biliyan 16 ko 17 zai fito ne daga asusun ƙananan hukumomi a kasan da bayan an ba wa jiha nata, kuma kaso wanda zai fito daga ƙananan hukumomi. A wannan yanayi da muke ciki, mun zauna mun ga cewa gwamnatin jiha tana so ƙananan hukumomi ta bata wannan kuɗaɗen domin ta je ta aiki. To, a matsayin kamar yadda ka sani da muke da shi a Najeriya, three tiers of government ake. Akwai gwamnatin tarayya, akwai ta jiha, akwai na ƙananan hukumomi. Mu da muke ciyamomin ƙananan hukumomi 44, akwai buƙatu a ƙananan hukumomi wanda muke ga sun fi wannan a buƙatar a samar da gada guda ɗaya, wanda in gwamnatin jiha tana da ikon yi, to za ta iya yin amfani da kuɗinta na jiha ya zamanto ta yi wannan aiki. Amma a yanzu a ce kana kamar shugaban ƙaramar hukumar, a misali Sumaila, ko shugaban ƙaramar hukumar Takai, idan ka je wannan garin za ka ga akwai buƙatun hanyoyi wanda su ma wannan 'yan garin idan an musu wannan aiki a wannan ƙananan hukumomin za su amfana. Ko a ce kana shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, ko kana shugaban ƙaramar hukuma kamar ta Kunci, kai ko nan Gezawa ko Minjibir, wanda kuma wannan aikin ba a gun za a yi ba, wanda kuma kamata ya yi kafin gwamnatin jiha ta yanke hukuncin yin wannan aiki, mu zauna da mu shugabannin ƙananan hukumomi a gaya mana amfaninmu. Idan za a yi joint project ma, kamata ya a ce an yi shi a ƙaramar hukumar ka, wanda aikin ya zamanto ya shafi ƙaramar hukumar ka kai tsaye. To, ganin haka, mu shugabannin ƙananan hukumomi muka ga cewa wannan aiki da yawa bai shafi ƙananan hukumominmu ba. Kuma a yanzu mu da muke gwamnatoci na kusa da talaka, da halin da talaka yake ciki da halin da ƙananan hukumomi suke ciki, sun zama kamar kangwaye. Za ka tara in an yi albashi ko ƙarshen wata an yi allowances, ba a iya yin abubuwa yadda ya kamata. Wannan shine yasa ake fama da talauci a gurare da yawa. Kuma a ce akwai waɗannan maƙudan kuɗaɗen, a ce yau gwamnatin jiha ta ɗibi wannan kuɗaɗen gaba ɗaya ta gudanar da wannan aiki, wanda za a iya yin aiki dubu dubbannin ayyuka da wannan kuɗaɗen. Kuma ba zan iya tunawa a lokacin da ita jam'iyyar NNPP suna kamfen a jihar Kano, duk lokacin da ɗan takarar gwamnan suka je ƙananan hukumomi, za su ta lissafa ƙaramar hukuma daga shekara kaza ta karɓi kuɗi kaza, ƙaramar hukuma kaza ta karɓi kuɗi kaza, suna ta lissafa. To, yau gashi irin wannan kuɗaɗen suna gwamnati, su ma sun zo za su tattare su a ƙwarya guda, wanda lokacin gwamnatin baya ba a taɓa yin ɗaukar maƙudan kuɗaɗe irin wannan lokaci an kawo an yi wani aiki guda ɗaya ba. Wanda ina kira da gwamnatin jihar Kano ta ƙyale ƙananan hukumomi su je su samar da aikace-aikacen da zai shafi al'ummarsu a ƙananan hukumomi, ba a tattare gu ɗaya ba, duba da halin da mutane suke ciki. Wannan shine dalilanmu na mu majalisun ƙananan hukumomi muka tafi kotu kamar yadda ka faɗa akan a dakatar.
Bayan kotu ma akwai hukuma wacce ina ga FFIU ake kiranta, ita ma tana sa ido ta ga cewa yadda ake kashe kuɗin ƙananan hukumomi ba tare da amincewar shugabannin ƙananan hukumomi ba. Kuma wannan abin da ma ya ƙara tunzura mu, kawai sai muka ga takarda ta approval ba tare da an kira mu mun zauna an yi shawara ba a matsayinmu na gwamnati da tafi kusa da talaka. Sai ya zamanto wannan takarda kawai aka turo mana. Ni ganin wannan takarda da aka turo ta cewa mai girma gwamna ya ba da approval na waɗannan maƙudan kuɗaɗen da mu ma ƙananan ƙaramar hukumar Tarauni za mu tura. Na yi meeting da council ɗina, kansiloli na guda 10 da suke wannan ƙaramar hukuma sun yi rejecting wannan buƙata ta gwamnati, sun ce ba su amince ba a ce an ba da gudunmawa tare da matsaloli da muke fama da su a ƙasa da jama'anmu. Kansiloli na guda 10 sun ce ba su amince ba. Haka kwamiti na kashe kuɗi na ƙaramar hukuma, wato FGPC, Finance and General Purpose Committee, wanda ni ne shugaban wannan kwamiti, su ma gaba ɗaya mun yi meeting, ba su yarda a ce an ɗau kuɗin ƙaramar hukumar mu an tafi da shi an yi wannan aikace-aikace ba. Idan wani aiki za a yi da gwamnatin jiha da haɗin gwiwar gwamnatin jiha da ta ƙaramar hukuma, ya zamanto wannan aikin a cikin ƙaramar hukumar mu ne ta Tarauni, ba a ce a wata ƙaramar hukuma daban ba. Ba ne. Ai daga zuwan wannan gwamnati ta yi magana auren zawarawa. Mu shugabannin ƙananan hukumomi mu ne muka ba da kaso mafi yawa, saboda auren zawarawa an ce local government 44 za a yi, wanda ni na ba da gudunmawa daga ƙaramar hukuma, amma ban samu slot ko ɗaya ba. Kuma lokacin shi mai girma gwamna ya yi meeting da mu, kuma har ya ba mu haƙuri cewa abin ya yi nisa, za a duba a yi. Ya ba da umarni ma, waɗanda ya ba umarnin suka saba, ba su zo sun ba mu ba. Ban samu mutum ɗaya da ni a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, wanda da ni da majalisa ta muka amince da ba da wannan kuɗin, an saka mutum ɗaya ta hannuna ba. Kuma wanda mutane su da can da ake yi tun lokacin shi mai girma a tsohon gwamnan Kano, tsohon sanata, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, a ƙananan hukumomi da shugabannin ƙananan hukumomi ake zama ake zaƙulo waɗannan mutanen ake tantancewa, amma sai ci na ana yi. Amma duk da haka na ba da wannan contribution ɗin na ƙaramar hukuma ta. Haka shiri na scholarship da gwamnatin jiha ta yi, shi ma wannan mu ƙananan hukumomi mu ne muka ba da kaso mafi yawa, shi ma saboda ya shafi ƙananan hukumomi 44 ko ina, shi ma kuma mun ba da haɗin kai tare da cewa babu mutumin da ya je a matsayin alfarmata, cewa aka yi an kafa kwamiti ya yi nisa. Shi ma mai girma gwamna a lokacin ya ce kwamishina ya duba in muna da mutane mu kawo, tare da lokaci ya ƙure ban kai ba, saboda na san duk wanda aka ɗauka cewa aka yi portal aka buɗe, amma mun bayar saboda ya shafi kowane ƙaramar hukuma na Kano ne gaba ɗaya. So ina so in gaya maka, idan ba da haɗin kai ne na mi aiki, muna ba su haɗin kai, kuma ita kanta jam'iyyar tamu abin da ta gaya mana kenan. Sannan buƙatun al'umma suna gaba da kowace jam'iyya. Idan ka ɗauki buƙatun al'umma, duk ana yi ne saboda mutane. A duba yanzu a ce wannan aikin da za a yi, a yi taro na jin ra'ayin jama'a, wato abin da ake cewa public hearing. Mu mutane suke zuwa su samu a matsayinmu na shugabannin ƙananan hukumomi da muke kusa da al'umma. Za ka je ciyaman ba shi da protocol kamar na ganin gwamna. Ciyaman za ka gan shi yana tafiya a hanya. Yawancin ciyamomin nan da muke 44, yawanci duk a garuruwan su suke kwana, kowa a garinsa yake. Zai wahala ka samu wani ciyaman da baya zaune a garinsa, ko kuma garin Allah zai waye bai je inda yake ba. To a jin ra'ayoyin mutane, mutane ba sa tare da wannan abin da aka ce za a ɗibi kuɗaɗe na ƙananan hukumomi 44 a yi su a aiki guda biyu, wanda inda a ce kowace ƙaramar hukuma za aka bujuro da cewa gwamnatin jiha za ta yi wani aiki da ya shafi 'yan ƙaramar hukumar za a yi. Kamar ni yanzu a ƙaramar hukumar Tarauni, kowa ya san akwai matsaloli na hanya, akwai matsaloli na rashin ababen zama a makarantu saboda an yi yawa, akwai ajujuwan da suke buƙata a gyara, akwai guraren da idan damuna ta zo zaka tarar sun lalace, wanda constitutionally irin wannan aikin shine aiki na majalisun ƙananan hukumomi, wato aiki na primary education da kuma aiki na primary health care da sauran abubuwa na magudanan ruwa da ƙananan hanyoyi wanda suke ƙarƙashin gwamnatin ƙananan hukumomi. Kamar yadda ka sani, idan an samu hanyoyi a sauran ƙananan Ya zamanto akwai hanyoyi a ƙananan hukumomin, ko mu a cikin birnin ba za a samu wannan cunkoson ba. Sannan kuma idan za a yi, ba laifi ba ne, gwamnatin jiha ita ce za ta yi wannan aikin, sai ta yi amfani da asusunta. Idan wani tallafi ne wanda bai taka kara ya karya ba, in aka zauna da mu za a iya ganin wanda za a iya ɗiba daga gurinmu akan abin da ya shafe mu gaba ɗaya. Kuma ko da a ce za a yi wannan ɗin, ya zamanto an zauna an yi shawara, an ji ra'ayin mutane, me buƙata ta farko ta jama'a, wannan ne buƙata. Ba laifi ba ne yin aiki, amma ya zamanto kamar kai ne a gidanka yanzu, kaga ai za ka iya zuwa kai abin da ka ga dama da abin da kake da shi, amma ba ka shigo gidana ka ce kuma dole sai na yi abin da kai kake so ka yi a gidanka ba. Gwamnatin jiha uwa ce a gurinmu, kuma ƙaramar hukuma ba za ta tafi ba tare da gwamnatin jiha ba, amma sai a duba mu ma buƙatun da ya zamanto suka zamo na farko na jama'a gaba ɗaya, mu haɗu mu shawara. Duk muna yi ne don jama'a a matsayinmu na shugabanni, ba wai magana ce ta ya zamanto an ƙi yin abin da zai taimaki mutane ba ne. Ai akwai gadojin nan da yawa a cikin birni da dama, kuma yana da kyau ɗin gwamnatin jiha idan za ta yi, ta yi a matakinta na jiha. Da kawai na gani ina gida cewa an amince da, kuma duk shugabannin ƙananan hukumomi haka aka yi. Sahalewar mu shine a kira mu a yi irin wannan mitin ɗin cewa kuna da kuɗi kaza a ajiye a asusunku. Wannan kuɗin kuma gwamnati tana da sha'awar za ta yi wasu abubuwa, ba kawai muna zaune mu ga takarda an kawo ba, ba a tara mu ba, ba a yi mitin da mu ba, ba a gaya mana ba. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya tunzura shugabannin ƙananan hukumomi suka ga cewa to abin nan da Hausawa suke cewa za ka iya tirsasa doki ka kai shi bakin rafi, amma ba za ka iya saka shi ya sha ruwa ba. Tunda gwamnan mulki ake na dimokuraɗiyya, kuma duk abin da ya shigo na jama'a in aka gaya mana ba za mu ki ba, amma za mu duba miye buƙatar jama'a ta farko. To kamar yadda ka sani, mu ba muna sukar yin ayyuka ba ne, muna sukar nauyin da yake kanmu wanda muka yi rantsuwa za mu yi aiki a kansa a matsayinmu na waɗanda muke da haƙƙi, ya zamanto mu ma mu samu mu sauke nauyinmu, kamar yadda in aka zaɓi gwamna yake so ya sauke nauyinsa ya aikinsa, mu ma shugabannin ƙananan hukumomi muna so mu sauke nauyinmu da aka ɗora mana akan aikin da muke yi. Shine ba wai muna rigima ba ne, amma muna kuka ne akan nauyin kuɗaɗen da za a ɗauka a tare su, wanda kuma za a iya baza su a aikace-aikace ya taimaki mutane, musamman ƙauyuka da ya zamanto wani babu hanyar ma da zaka je gona da mota, babu hanyar da zaka iya zuwa ka kai taki, babu hanyar da zaka iya zuwa ka shiga ka ɗebo amfanin gonarka, sai dai kai amfani da jaki. Kuma a ce ba a magance irin wannan matsalolin ba, a tare abu gaba ɗaya wanda kuma shi ya sunan wani ƙurji da ake cewa ko ka murje shi ko ka ƙyale shi, shi duk ba shi da matsala. To ka san abin da ya fi ƙarfinka, ko akwai in ka je kotu za a yi maka maganinsa, tunda ba a kira ka ba, ba a ji kukanka ba, kuma an zartar, kuma gashi abubuwan nan har an yi nisa wanda kamata in an zauna da mu ko aikin za a ƙaddama a ce duk muna gurin. Abu ne da ya zamanto da shawarar mu a matsayin mu na shugabanni. Amma ina tabbatar maka mutane da yawa da ƙungiyoyi suna ta yaba wa shugabannin ƙananan hukumomi akan wannan abin da ya zamanto shugabannin ƙananan hukumomi sun ɗisa masa aya. In gwamnatin jiha za ta iya yi a matakinta na jiha. Ko da ka sani, ni shugaban ƙaramar hukuma ne na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi na birnin Kano. Amma ina da mukami wanda ya shafi ƙananan hukumomi 44, muna tattaunawa mu ji koke-kokensu. To kamar yadda ka sani, shawara ta da gwamnati shine in dai duk aikin da za a yi don jama'a, a su jama'a suna da shugabanni, suna da tsari, ya zamanto an ji shawarar mutane a kan abubuwan da za a yi, kuma ya zamanto kamar yadda ya zamanto aiki take so ta yi don jama'a, to jama'ar da gwamnati take shugabanta fa ba wai iya wanda za a yi wa wannan aikin ba ne, jama'a ce ta Kano gaba ɗaya, local government 44. Shi gwamnatin jiha tana da iko akan local government 44 gaba ɗaya na mutanen da suke ƙananan hukumomi 44, ya zamanto a duba buƙatar su, A yi ko ina kai aiki, Allah zai baka lada, kuma mutane za su san an yi wannan a aikin nan. Ko da a ce gwamnati ba za ta iya yin aikace-aikace gaba ɗaya ba a local government 44, za a iya duba emirate ɗin nan wanda ya ƙunshi wasu ƙananan hukumomi, ya zamanto a ji me buƙatar wannan yankin. Duk da haka kuma za ka tarar buƙatar ƙaramar hukumar Doguwa ta bambanta da buƙatar ƙaramar hukumar Takai. Buƙatar ƙaramar hukumar Sumaila za ka tarar ta bambanta da ta Minjibir ko kuma ta bambanta da ta Bichi. Kowace ƙaramar hukuma akwai irin buƙatar ta, kuma akwai irin abin da take so a yi mata wanda in aka yi zai zama kyautatuwa kai tsaye ga mutanenta. Abu ɗaya ne, buƙata ɗaya da ake da ita a ƙananan hukumomi 44 wacce ta zama iri ɗaya, shine buƙata irin ta halin da ake ciki na yau da kullum na tattalin arzikin jama'a, yanda za a fito da duk a kyautata wannan. Mu da muke shugabanni na kusa ƙasa, mu muka fi sanin irin waɗannan matsaloli na jama'a.